Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da yau, ina muna fata alkhairi. Kiran da muka yi ko da yaushe shine ga ‘yan uwa ‘yan Nijar. Kira na haɗin kai, mu haɗa kanunmu domin ku diba irin abubuwan da suke fuskanta a cikin ƙasar Nijar. Précisément cikin kwana biyun ga a garin Afalla. Afalla, na san Afalla sosai, na zamna cikin garin Afalla. Na san garin Afalla babban gari ne, kuma gari ne wanda yake da matasa, mutane masu hazaƙa a cikin garin Afalla. Wanda Afalla babban gari ne mai girma, kuma yana da jarumai a cikin gari. Malheureusement aka zo 'yan ta'adda suka zo suka ƙone faisceau, suka koma suka ƙone ambulance ta gari. Kira na ga 'yan Nijar duka baki ɗaya. Mu yi kwaikwayo da mutanen wajen Cizo da wajen Gidan Rumji, wajen cikin région de Maradi. 'Yan Maradi kwana biyun ga sun gwada ma Nijar da cewa su hazaƙai ne, kuma su mutane masu son ƙasarsu. To mu zama duka cikin Nijar mu yi kwaikwayo da jihar Maradi. 'Yan jihar Maradi sun yi ta kama 'yan ta'adda ɗaya bayan ɗaya, suna kama su suna miƙa ma iko. Idan muka ga mutumin da ba mu yarda da shi ba, mu yi taro mu kama shi mu ba iko shi tun bai yi mana ɓanna ba. Wannan saƙo ne na 'yan Nijar nake badawa. Yau bai kamata ba a ce gari kamar Afalla, babban gari, mutane su zaka 'yan ƙwarori bisa motuna su yi kara aiki su taya su. Na san garin Afalla sosai, akwai maye-mayen mutane cikin garin Afalla. Ya kamata ku ɗauki responsibility da duk wani abin da zai zakwa gare ku. To ku tashi, idan kuka ga wani wanda ku yarda da shi ba, kakin shi afka muku, to ku samu ku yi maganin wannan abu. Ba wai 'yan Afalla ba, duka 'yan Nijar baki ɗaya. Mu tashi mu yi irin wannan. Yau ƙasar mu ta Nijar tana cikin menace kala-kala. Ya kamata mu hito mu ba da gudunmuwa, shine ake cema mobilisation générale, domin ƙasar mu ta Nijar. Sai mu rabu da abubuwa kamar haka. Mu raba kanmu da gaba da juna, mu raba kanmu da ƙabilanci, mu raba kanmu da zage-zage, mu raba kanmu da aibata 'yan uwanmu. Mu san da cewa duka 'yan Nijar ɗaya muke. Ba wai mu zaka muna tona ma 'yan uwanmu asiri ba, muna yi musu alfahari ko mun hi su ko wani abu, a'a. Mu san da cewa duka ɗaya muke. Mu yi cultiver abubuwan da za su samu mu samu gobe, kuma mu yi cultiver abubuwan da za su haɗa kawunan mu domin ƙasar mu ta Nijar. Wannan shugabanni mu kama musu ta hanyar ba da magana ta sensibilisation bisa ga mutanen da suke cikin karkara. Mu san abubuwan da in mun ga bako ba mu yarda da shi ba, to mu taru 'yan gari mu kama wannan bako idan ya ka zuwa mugun bako ne. Ko kuma mu sanar da hukuma ta zo ta ɗauki mataki akan wannan bakon da ba mu yarda da shi ba. Wannan shi kaɗai ne hayya wadda za ta ba mu dama mu ƙara ma FDS ƙin mu ƙarhi wajen abubuwan da suke samu renseignement ta miyagun mutane a cikin ƙasar mu ta Nijar. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, mu haɗa kawunan mu, mutanen da muke saman réseaux sociaux, mu raba kanmu da zage-zage, mu raba kanmu da ƙabilanci, mu raba kanmu da duk abin da zai kawo mana rarrabuwar kawuna. Ƙabilanci yana tarwace ƙasa. Ku dibi tarihin génocide Rwanda, ƙaƙa an kai. Ku dibi tarihin Centrafrique, génocide Rwanda, Tutsi da Hutu, mutanen da aka kashe da yawa ne, waɗanda har yanzu histoire tana maimaita kanta. ‘Yan uwa, mu haɗa kawunanmu, mu ba da gudunmuwa ga Général d'armée Abdourahamane Tiani. Ba don baka son Général Tiani ba, a'a, ka so ƙasarka, ƙasa ita ce ta hi muna komi. Ƙasa ta hi ƙabilarka. Idan ka tafi wata ƙasa, za a tambaye ka tu es de quelle nationalité? Eh, je suis nigérien. Ma nationalité est nigérienne. Bon, ba a tambaye ka toi tu es Hausa ou bien Tamashek ou bien tu es Zarma, tu es Peul, etc., etc. Juste on te demande ta nationalité et tu te présentes en tant que Nigérien. Ba wai zaman ka ba na kai Bahaushe ko Buzu ko wani kala can daban.